رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabbata ga Allah madaukin sarki da ya ba mu numfashi ya jinkirta mana zuwa wannan rana ta Lahadi 27 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan Septemba, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratul Tauba a cikin wannan littafi na Sahih Bukhari, faɗin Allah: istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Za mu tashi hadisi na 4671. Jiya mun tattauna akan mutuwa da shugaban munafukai na duniya gaba ɗaya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi, kuma ɗansa ya zo ya nemi alfarmar annabi ya masa abubuwa guda biyu: ya ba shi rigarsa, a yi masa likkafani da wannan rigan ko ya ɗan samu sauƙin azaba. Na biyu, annabi ya zo ya tsaya a gindin gawarsa ya yi masa sallah. Hakan aka yi, annabi ya karɓa ya ba da rigar. Batun magana yi masa sallah, sai Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya Rasulullahi, a tusalli alai? Ya annabi, zaka zo kai wannan mutumin sallah alhali mutum ne munafiki? Wannan na ɗaya yana nuna mana ƙazantar nifaƙa, munafiki hatta kai da ƙazantarsa a ce bai kamata ma annabi ya masa sallah ba. Kuma hakan Allah ya saukar da doka: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga ƙarshe dai an hana yi wa munafiki sallah in an tabbatar shi ɗin munafiki ne. Allah ka kare mu ya rabbana ya Allah. Sai hadisi na gaba. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل، وقال غيره حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: لما مات عبد الله بن أبي بن سلول دعي له رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي عليه، فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وثبت إليه وثبت إليه فقلت: يا رسول الله، أتصلي على ابن أبي وقد قال يوم كذا وكذا وكذا؟ قال: أؤدد عليه قوله. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: أخر عني يا عمر. فلما أكثرت عليه قال: إني خيرت فاخترت، لو أعلم أني إن زدت على 70 يغفر له لزدت عليها. قال: فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم انصرف، فلم يمكث إلا يسيرا حتى نزلت الآيتان من براءة: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا، إلى قوله وهم فاسقون. قال: فأجبت بعد من جرأتي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله ورسوله أعلم. Hadisi na gaba shi ma makamancin hadisin da ya gabata ne. Malam Imam Bukhari a cikin hadisin shine Yahya ibn Bukair ibn Abdullah ibn Bukair al-Makhzumi, Maulahum al-Masri. Sai Lais ibn Sa'ad al-Imam, jagora ne a ilimi, daga Uqail ibn Khalid ibn Aqil. Uqail ibn Khalid ibn Aqil al-Aili ake cewa, Uqail ibn Khalid ibn Aqil al-Aili. Yace wa qala ghayruhu, wani sa ya ce shine Abu Salih Abdullahi ibn Salih, shi kuma na sakatare ne na Laisu. حدثني الليث ابن سعد قال حدثني عقيل الأيلي كان عن ابن شهاب الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله، عبيد الله ابن عبد الله ابن عمر بن الخطاب كان دقى ابن عباس. Hadisin ya tsaya akan Umar ɗan Khattab, yace yayin da wannan munafiki ya mutu, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, munafiki ne sananne, lokacin da ya mutu sai aka kira masa annabi, duk iyalahu rasulullah, aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan yayi masa sallah, li yusalli alaihi. Falamma qama rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya miƙe dan yayi masa sallah shi wanga munafiki, wasabtu ilaihi, Umar yace sai na yunkura nayi kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, na miƙe na ce ya rasulullahi, yanzu wannan mutumin sallah zaka masa? Wannan mutumin munafiki kai masa sallah, alhali ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya ci mutuncin addini ranar kaza da kaza da kaza da kaza. Umar ya yi ta irga masa wato irin abubuwan da shi wannan munafiki ya yi wa annabi din, shine wa'addidu alaihi qawlahu, ina ta irga masa, ina gaya masa shine fa yayi maka kaza, shine yayi maka kaza, shine yayi wa addini kaza, shine yayi kaza, shine fa yake cewa la yukhrijanna al-a'zzu min hal adal, la tunfiqu ala man inda rasulillah. Yace kar ku yadda ku ciyar da sahabbai waɗanda suke tare da manzon Allah talaka wannan, ku daina taimaka musu, ku bar su da yunwa, ku bar su da talauci, ku bar su da bukata. Wannan magana ai sai munafiki. Kuma yace masu ƙarfi masu isa sai sun kori ƙasƙantattu daga Madina. Yana nufin su munafukai su ne masu ƙarfi, sai sun kori annabi Muhammad daga Madina. Duk waɗannan maganganu na ɓatanci da suka ga annabi sallallahu alaihi wa sallam duk ya faɗe su. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kawai sai ya dariya. Da ya ji Umar ya tuno da shi abinda wannan mutumin ya yi dariya. Me yasa ya yi dariya? Shi annabi ya zo ya yi wa wannan mutumin ne ko zai masa sallah, ba wai dan shi ba, saboda ɗansa. Na gaya muku yana da ɗa sahabi, kuma ɗan nan shi ya nemi alfarmar annabi cewa annabi ya zo ya taimaka masa. Da haka shi manzon Allah ɗan yake dubawa, shi kuma Umar wa yake dubawa? Uban yake dubawa. Shine annabi ya yi dariya kawai, mana yana nuna masa ai na san duk abin da ya yi. So wannan yana nuna cewa wani lokacin mutum zai maka kaza, zai maka kaza, zai maka kaza, amma ka kau da kai, ka rabu da shi, kawai kai abin da ya kamata. Shi zai kunyata, shi zai tozarta. Yanzu wannan ya ma mutu ba, ban sani ba da yana raye ya tuna gatan da annabi ya masa shi wannan munafikin, to ya zai yi? Annabi ya yi dariya ya ce Umar akhir anni ya Umar, ya ce matsa. Akhir ana nufin ta'akhir, ka matsa ka koma gefe, ka bar ni ya Umar.
A wasu malamai suka ce ana nufin akhir anni ra'ayaka, ka bar wannan ra'ayin, ka daina gaya mu wannan ra'ayi naka na cewa kada ne wannan mutumin sallah. Amma Umar ciwon abun, zafin abun, saboda ya san ta'adin da wannan mutumin ya yi wa musulunci. Sai a zo za a tafi yaƙi fa, ya je ya ta zuga mutane, ya ce yanzu ku tafiya za ku yi ku je wannan mutumin ya sa a kashe ku. Jama'a kuna fahimta kuwa? A zamani ne fa na annabi ba, annabi ya kira a tafi jihadi, a tafi yaƙi, wannan mutumin ya bi mutane yana zuga su, da wanda suka san shi da wanda ba san shi ba. Yanzu ku wannan mutumin za ku bi ya je kai ku a kashe ku. Ya yi irin wannan a yaƙin Uhud. Kuma sai ya zubar da wasu mutanen dole a hanya. Kuma annabi ya ji labari ya ce ku ƙyale shi. Akwai abin da zai zo yana faruwa, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, sai a ce a ƙyale shi, lokaci ne. Yanzu ba gashi ya mutu ba, akan gawarsa ake rikici. Mai haƙuri shine mai rinjaye. Duk wanda yake mai haƙuri ne shine mai nasara a ko'ina. Ku gane wannan. Shi ilimin hadisi yana ɗauke da darussa masu yawan gaske, za ka amfana da abubuwa da yawa. Makaranta ce babba. Shikenan sai Umar ya ce sai na ci gaba da tunatar da annabi. Falamma aksartu alaihi, yayin da na yawaita masa ina ta maimaitawa, sai annabi ya ce inni khayyir ya Umar, zaɓi fa aka bani baina listighfari wa adamihi kenan, ko dai ne istighfari na neman masa gafara ko in bari. Fakhtartu, sai na zaɓi in ci gaba da yi masa istighfarin, ko da annabi bai faɗa ba, amma ana nufin ya ci gaba da neman masa gafara saboda ɗansa, saboda ɗan alfarmar ɗan. Ya ce lau a'lamu anni in zittu ala sab'ina yughfaru lahu, da na san in na ƙara masa istighfarin nan sama da 70 za a yafe masa, lazittu alaiha, da sai na ƙara istighfari ga wannan mutumin sama da 70 ɗin. To amma shi ma annabi ya sani ba za a karɓa ba ai. Dama Allah ce in tastaghfir lahu aw la tastaghfir lahu falai lahu falam yakfir Allah, Allah bai zai gafarta masa ba. Dan haka kawai shi Umar wato yana da ba sunan shi Umar yana da zafi ne. Umar yana da abin nan baya iya jure abubuwa. To shi annabi ma da ya dage yayi din, ai ya san ba za a karɓa ba, ai ba za a karɓa ba. To ai dama Allah ya gaya masa in dai munafiki ne to ko annabi ya neman mai gafara ba za a karɓa ba. Ina maimaita wannan abun dan wato ba dan wani abu ba, wallahi malam yan uwa mu rinka tuna wato bala'in da ke tattare da harka ta munafurci. Munafurci abun tsoro ne fiye da yadda kake tsammani. Yanzu wannan ta taɓarzar da ake ta yi a kan shi wannan munafikin ne, to kuma hukuncin bai tsaya a kansa ba, kowane munafiki ma. Annabi ya faɗi sifofin shi munafiki, idza haddatha kadhab, in munafiki ya zo yin zance kullum sai ya yi ƙarya. Duk mutumin da kaga baya iya magana guda ɗaya sai ya yi ƙarya, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idza wa'ada akhlaf, kuma in dai yayi alƙawari sai ya saba wannan alƙawarin, baya cika alƙawari. Duk mutumin da kaga a mu'amalarsa yana sakaci da kulawa da alƙawari, to Allah ya sauwaƙe. Wa idza tumina khana, idan an bashi amana kuma sai ci amanar.
Duk wanda kaga in an bashi amana baya riƙe, a cinye ta yake yi. To hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ba mamaki ya hau layi da munafukai. Sai ɗan uwa, dan kada mu shiga cikin munafukai mu nisanci irin abubuwa guda uku. Ƙarya a cikin zance, mutum ya zama maƙaryaci. Ƙarya ba kyau, yawwa ba kyau. Magabata ba sa ƙarya kuma suna faɗa akan ƙarya. Sayyidina Usman bin Affan wata rana rantsuwa ya ce wallahi wallahi ban taɓa yin ƙarya ba a rayuwata, ko a lokacin jahiliya ballantana lokacin musulunci. Wani ya zo ya tambayi Hassan al-Basri ya ce ya Imam, kullum kana cewa in ka kawo hadisi sai ka ce annabi ya ce, kuma kai baka haɗu da annabin ba, kai kuma tabi'i ne cikin ƙananan tabi'ai ma, amma sai ka ce mana annabi ya ce. A ƙa'ida tabi'i ba zai ce annabi ya ce ba, sai dai ce sahabi ya ce annabi ya ce, saboda akwai me, akwai wasita, akwai wani wato a tsakaninsu. Amma aka samu Hassan Basri yana cewa annabi ya ce. Almajiransa yake tambayarsa, sai ya ce ya kai ɗan uwa, ya ce ba mu taɓa yin ƙarya ba. Ya ce ka gan mu nan? Ya ce ka gani nan? Ya ce ban taɓa yin ƙarya ba, kuma ba a taɓa ƙaryata ni ba. Ma kazzabna wa ma kuzzibna. Halakaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ƙarfin imani. Ya ce ban taɓa ƙarya ba, kuma wani bai taɓa ƙaryata ni ba. Ya ce kai wa ma nadri mal kadhib. Ya ce ai mu ba mu san ma mai ƙarya ba yi. So in ka ji na ce annabi ya ce, ya ce akwai yaƙin da muka je, mun je yaƙi, na haɗu da sahabban annabi a wannan yaƙin sun kai mutum 300, kuma duk sun zantar da ni cewa annabi ya ce, annabi ya ce. Ta haka dan na cire wanda yake tsakanina da annabi, sahabin ban ce ya ce ba, na ce annabi ya ce, ba ƙarya ne ba. To ka ji ba, mu ko yanzu ƴaƴanmu ma yaron kamar sai ce wallahi babanmu akwai ƙarya. Ɗanka a karamakallahu, ɗanka da ka haifa ya yi maka shaida cewa kai maƙaryaci ne. Ɗanka, kaga ai an shiga uku kafin ka je kabari, mala'ika ya maka shaida. So ya kamata mu kiyaye ƙarya, sifa ce ta munafiki. Haka saba alƙawari, mun yi kaza za a yi kaza, mutum ya saba, ba kyau. Haka cin amana ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba ne. Duk wanda aka yi amana da shi to fa ya kame, ya kiyaye. Allah shi ganar da mu. Qala fa salla alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah kawai ya masa sallah shi wannan munafiki. A wata riwaya a Mujamma bin Harisa yake cewa tun da nake ban taɓa ganin wata sallar jana'iza da annabi ya zo ya daɗe a kanta irin daɗe wanda ya yi a kan jana'izar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba. Ya daɗe a kanta bai sallama ba, ya taimai addu'a. Kai wannan ɗa ya samu matsayi da daraja a wajen annabi.
Saboda na gaya muku shi fa wannan munafiki ne, ya riga ya rugurguje addininsa. Da haka annabi yana wannan abun ne don ya faranta wa ɗan, don ɗan ya samu sanyin rai cewa an biya mashi buƙatar shi. Thumma saraf, sannan annabi ya juya daga sallar jana'izan, falam yamkus illa yasiran, bai daɗe ba, hatta nazalat al-ayatani min bara'a, har sai da Allah ya saukar da ayoyin nan guda biyu na suratul bara'a. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce da annabi kar kai sallah ga wani daga cikin su da ya mutu har abada, har zuwa faɗin sauhun fasiqun. Umar ya ce sai na yi mamaki, fa ajibtu ba'adu, na yi mamaki daga baya, min jur'aci, wato irin ƙarfin raina da na tinkari annabi nake ta jaddada masa cewa wannan fa munafiki ne, ya zaka mai sallah? Umar ya ce daga baya na yi mamakin ya aka yi ne haka. Ya ce wallahu wa rasulu alam, na yadda cewa da Allah da manzon Allah su sa kowa ilimi, na haƙura na sallama. Amma kaga Allah ya goyi bayan Umar ai, Allah sai ya hana, ya ce kar a yi wa munafiki sallah. Allah karɓa mu da munafurci da annamimanci. Sai aya ta gaba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Babi ne Imam Bukhari ya kawo, kar ku yi sallah ga ɗaya daga cikin su da ya mutu, ai minal munafiqina, sallar jana'iza. Wannan mata abadan ɗin nan, wato har abada duk wanda ya mutu in dai munafiki ne muttasifan bi sifatin nifaqi, to kar ku yi masa sallah. Allah ya hana. Ya zo a cikin wata riwaya daga Ma'mar, daga Zuhri, daga Huzaifa. Huzaifa ya ce manzon Allah ya gaya masa wata rana, ya ce inni musirrun ilayka sirran, ni zan sirranta maka wani abu. Ya ce fala tazkurhu li ahadin, kar ka gaya wa kowa. Inni nuhitu an usalli ala fulanin. Musamman Allah ya aiko ya ce kada in wani ya mutu kakka masa sallah. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaga dan adam da kake gani da kansa yake yanka wa kansa tikiti na wuta, ko ya sani ko bai sani ba. Yanzu wannan fa yana rayuwa ne tare da annabi, Allah ya masa wahayi ya ce kaga wani, kaga wani, kaga wani, in suka mutu kakka musu sallah saboda munafurcinsu. Sannan kakka tsaya a kabarinsa. Tsayawa a kabari ai girmamawa ne. Ka tsaya a kabarin mutum ka yi masa addu'a girmamawa ne. To in dai na munafiki ne kar ka yi. In dai ka fahimci munafiki ne, ko an gayyace ka ce to ka waske ka tafi kasuwarka kawai ka rabu da shi. Ballantana ka je kabarinsa ka tsaya ka yi masa addu'a, in dai ka fahimci munafiki ne. Wannan ita ce doka ta shari'a, doka ta musulunci. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أنه قال لما توفي عبد الله بن أبي جاء ابنه عبد الله بن عبد الله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاه قميصه وأمره أن يكفنه. يا يند عبد الله بن أبي بن سلول يموت أنسى عبد الله wato sahabin kenan wanda babansa munafiki ne, sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya bashi rigarsa ya masa likafani. Wannan kuma yana nuna mana muhimmancin uba ko a matsayin uba ga mutum. Yanzu ka duba sahabin nan fa, ya fasan cewa babansa munafiki ne, amma duk da haka tunda uban ya mutu ya zama gawa, ya ga bai kamata ya bar gawan uban ba, ya yi ta ƙoƙari ya zai rufa uban asiri.
Ya samu ya kai shi ya je binne shi. Haka lokacin da Abu Talib ya rasu, baban Aliyu, bai musulunta ba, ba musulmi ba ne ba, baffan annabi, amma ya taimaki annabi. Lokacin da ya rasu, manzon Allah sai ya ce wa Aliyu, izhab fawari abaka, je ka ɗauki gawan ubanka, mahaifinka, je ka turbuɗe shi ka binne shi. To tunda uba ne ba yanda za a yi, dole sai ka yi masa hidima. Karka ce a ai aƙidan mu ba ɗaya ba, a'a ai ba musulmi ba ne, a'a ka je dai ka binne shi kawai, ka je ka binne shi. To wannan shi yasa shi wannan sahabi duk da ya san illa ta munafurci, ya ce bari dai ya ba wa mahaifinsa gudunmuwa. Ya karɓi wannan riga, wa amarahu an yukaffina fi, annabi ya ce ka je ka binne shi a ciki. Thumma qama yusalli alai, ya tashi yana yi masa sallah. Fa akhadha Umar bin Khattab bi thawbihi, Umar ya riƙe rigar annabi ya dan tunatar da shi. Fa qala tusalli alai, Umar ya ce ya Rasulullah, yanzu yi masa sallah zaka yi, wa huwa munafiq, alhali munafiki ne. Wa qad nahaka Allahu an tastaghfira lahum, alhali Allah ya hana ka ka nemi musu gafara. Kar ku manta wannan fa Umar abin da yayi akan hujjaye ne, saboda shi ai ya san annabi ya karantar da shi aya akan me, ha, akan cewa a rabu da munafukai kar a musalla. Kuma wannan yake nuna mana duk matsayi da darajar mutum ba laifi ba ne a tunatar da shi wani abu da ya manta ko ya sha'afa, ko kuma aka ga yana yin wani abu amma ba a san meye dalilin da yasa ake yake wannan abun ba, ba laifi ba ne a tunatar da shi. Kar ka ji zafi dan ɗanka ya tunatar da kai wani abu, kar ka ji zafi. Kar ka ji zafi dan matarka ta ɗan tunatar da kai wani abu, kar ka ji zafi. Dan kana malami ɗalibinka ya tunatar da kai wani abu, ya nuna ma ga yadda abun yake, kar ka yi faɗa, kar ka ji zafi. Tunda ai ga Umar ya tuna wa annabi sallallahu alaihi, kuma annabi ya san ayan shi, aslan ma shi aka saukar wa ayan ya musu bayani. Ko kar mutum ya ji zafi akan haka. Sai annabi shi ma ya bashi uzurin sa, ya ce a'a, ai inna ma khayyarani Allah, ai Allah zabi ya bani, eh Allah ne ya bani zabi, ko kuma akhbarani Allah, ya ban labari, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Sai annabi ya ce ai sa'azidu ala 70 din, ai sai na ƙara akan 70 din ma, in dai na san Allah zai yafe mai. Fa salla alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam ma annabi ya masa sallah. Umar din ma kuma ya bi, ya ce to mu ma sai mu bi. Ka duba Umar din da yake hanawa, Umar din da yake cewa to ya zai tunda annabi ya yi, duk da ya san cewa wato kar ai sallan nan shi yafi, amma tunda annabi ya yi dole shi ma ya ce sai muka jona, mu ma muka yi kabbara. Yau ga Umar yana bayan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya masalla. Thumma anzala Allah, daga baya kuma Allah ya saukar da wannan aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Kar ka yadda ka sake yi wa ɗaya daga cikin munafukai sallah ta jana'iza, kar ka tsaya akan kabarinsa, saboda sun kafirce wa Allah. Munafiki kafiri ne, ya kafirce wa Allah. Munafiki ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa matu wa hum fasiqun, kuma sun mutu suna matsayin fasikai. So wannan ba ni sunan shi yana nuna mana an yanke zance kenan ko? Yawa, ta'lilun nahyi din shine wato alfisq ma al-kufr a'zam, ga fasikanci ga kuma kafirci, Allah kiyaye. Sai aya ta gaba, sai yahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis wa matu wa ma'awahum jahannam jaza'an bima kanu yaksibun. Duka waɗannan ayoyi duk akan munafukai ne suke. Damu ita suratul tauba an ce da ita suratul fadiha, sura mai tonan asiri. Eh, sura da ta tona asirin munafukai. Eh, duk qur'ani babu ayar da ta biyo wato ta bi munafukai dalla dalla ta bayanin halin su irin suratul tauba. Ko suratul munafiqun tana bayanta. Nan kuma Allah tabaraka ta'ala cewa ga alamar su nan za su zo suna muku rantsuwa da Allah, suna sayahlifuna billahi lakum. Daman sifar munafiki muguwar rantsuwa da Allah.
Munafiki sai ya zauna ce maka wallahi tallahi, ya ce maka billahi alazim la ilaha illa huwa. Ka ji wannan rantsuwa mai nauyi, amma wallahi duk ƙarya yake. Mutumin banza kenan. Shi yasa shari'a ta ce maganar rantsuwan ma ku daina, mutum ya daina ma sabawa a bakinsa yana yawan rantsa-rantsa. Ko abu kai aka ce Allah ka ce ƙwarai kuwa. Eh to ai ya wadatar, ai gaskiya kake faɗa. Ba ya ka zo kana ta zabga uban rantsuwa ba. Yawan rantsuwa, yawan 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 rantsuwa ba akan gaskiya ba sifa ne ta munafiki. To Allah ya ce lokacin da aka je wato yaƙin Tabuka ne, annabi ya ce a fita, a fita, a fita, a fita. Munafikan nan suka ƙi su fita. Duk sahabbai aka fita aka tafi. To da annabi ya zo dawowa, Allah yake gaya wasu munafikan nan za su zo su taimaka rantsuwa su ce suna da uzuri. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim. Da sannu za su zo suna yi muku rantsuwa idan kuka dawo, za su suna muku rantsuwa idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum. Suna yin rantsuwan ne don ku kauda kai ku ƙyale su, kar ku musu hukunci, sannan kuma kada ku aibata su. Litu'ridu anhum. Munafiki zai zo ya zabga maka rantsuwa dan kawai ya wuce. Allah ya ce fa'aridu anhum, ku rabu da su din, ku kauda kai da barin su, ihtiqaran lahum wala tuwabbikhuhum, kaskanci gare su, kada ku aibanta su, kada ku bata su. Innahum rijis. Allah ya ce ai su munafukai najasa ne. Innahum rijis ai innahum qadar wa najas, kazamai ne, najasa ce, zuciyarsu cikin najasa take da kazanta, a aƙidar su ma haka. To shi yasa Allah ya ce ku rabu da su. Wa ma'awahum jahannamu, kuma makomarsu wutar jahannama ce. Duk munafiki ɗan jahannama ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk munafiki wa ma'awahum jahannam, makomarsu wutar jahannama ce. Masiruhum fil akhirati ilaiha wa huwa tamamu ta'lil kenan. Jaza'an bima kanu yaksibun. Wannan Allah ya musu sakayya ne da abin da suka kasance suna aikatawa na munafurci kenan, minan nifaq. Yujzauna jaza'an ko jaza'a ma kasabu, za a yi musu sakayyar abin da suka aikata. قال حدثنا يحيى عن قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله أن عبد الله ابن كعب ابن مالك قال سمعت كعب بن مالك حين تخلف عن تبوك والله ما أنعم الله علي من نعمة بعد إذ هداني أعظم من صدقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أكون كذبته فأهلك كما هلك الذين كذبوا حين أنزل الوحي سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم هرزوا وماتوا وجزاء بما كانوا يكسبون. كوكما زوا فدنسا ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحيى ابن عبد الله ابن بكير المخزومي mutumin Misra. Wannan shine malamin Bukhari a nan. In ka ji an ce haddathana Yahya, Bukhari ya ce haddathana Yahya, to malamin sa ne na Misra. Akwai manya-manyan malamai na hadisi a Misra shekaru da dama irin su Yahya bin Abdullah ibn Bukair al-Makhzumi. Lais ibn Sa'd shi ma mutumin Misra ne. Wannan hadisin Masarawa ne a ciki kenan. Lais ibn Sa'd al-Imam babban malami ne wanda shi ma matsayinsa kamar Imam Malik ne a Madina. Matsayinsa a Misra kamar Imam Malik ne a Madina. Sai Uqail, na yi muku bayanin Uqail ibn Khalid al-Aili kenan, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Abdurrahman ibn Abdullahi, ya ce babansa ya gaya masa Abdullahi ibn Ka'ab. Wannan Abdurrahman ɗan gidan Abdullahi ibn Ka'ab ya ce babansa Abdullahi ibn Ka'ab ya bashi labari, ya ce ya ji babansa Ka'ab ibn Malik Ma'ana akwai sahabi mai suna Ka'ab. Sahabi ne Ka'ab ibn Malik wanda aka yi kissan nan mai tsawo a kansa na ƙin zuwansa yaƙin Tabuka. Amma shi ba munafiki ba ne ba, kawai dai rauni ya samu. To yana da ɗa Abdullah, to shi ɗansa Abdullahi, shi kuma yana da ɗa Abdurrahman. Kenan wannan mai magana jika ne kenan. Ya ce babansa ya gaya masa, shi ma babansa ya faɗa masa. Gidan albarka, gidan alheri kenan. Duk sun tashi akan aikin alheri. Ya ce wato abin da ya faru lokacin da annabi ya kira ya ce a je yaƙin Tabuka a tafi, wasu sun tafi, wasu kuma suka ƙi zuwa. Wasu suna da uzuri, an karɓi uzurinsu, wasu kuma lafiya ƙalau kurin suka ƙi zuwa. To daga cikin wanda suka ƙi zuwa lafiya ƙalau kurin ba hujja ba dalili, akwai wannan bawan Allah Ka'abu ɗan Malik. Kuma sahabi ne wanda yake na kusa da annabi. Yake gaya wa ɗansa ya ce wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin, ni fa tunda nake Allah bai taɓa yi min wata ni'ima ba bayan shiryar da ni da yayi zuwa ga musulunci. Babu ni'imar da nake ganin Allah ya mun bayan musulunci irin gaskiya da na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban yi masa ƙarya ba, Allah akuna kadhabtuhu, wato ban yi masa ƙarya ba lokacin da i tambaye ni me yasa ban je yaƙin Tabuka ba, na gaya masa gaskiya da gaskiya kawai. Yace na sha wahala, amma kuma wannan ni ina ganin ni'ima ce babba a gare ni. Na'am, ya ce a wata riwaya, na sani in na yi wa annabi ƙarya ma Allah zai gaya masa. To wanda ake masa wahayi ka zo kai mai ƙarya? Yace ballantana ma fa ahlika kama halaka, in halaka kar in zo in halaka kamar waɗanda suka yi, yanda waɗanda suka yi masa ƙarya suka halaka, alladhina kadhabu hina unzila alwahyi, in halaka kamar yanda waɗanda suka yi masa ƙarya suka halaka lokacin da aka saukar da wahayi. Allah ya ba da labari ya ce ga sunan sun zo sun maka ƙarya ya annabi, sayahlifuna billahi, za su zo suna yi muku rantsuwa idan qalabtum ilayhim, in kun dawo daga yaƙin Tabuka. Ya ce ni ban je ne wata rantsuwa ta ƙarya ba, yawwa ni gaskiya na faɗa. Kuma abin da ya faru ɗin malam, munafukai zuwa suka yi layi suka yi, da annabi ya dawo suka zo suka kafa layi. Wannan ya zo ya ta wallahi tallahi ya annabi abin da ya sa ban je ba kaza ne, na rantse maka da Allah billahi alazim la ilaha illa hu, abin da ya sa ban je ba kaza ne. Ba su san ba Allah ya ba shi labari tuntuni. La ilaha illallah. To a wannan aya Allah ya nuna mana munafiki yana yin rantsuwa don ya wanke kansa. To kai ya kamata ka gane ba koyaushe ne idan ka zo kana warware wani kes ko wata matsala ko wani sulhu ko wani bincike tsakanin wane da wane ba sai ka ji mutum ya ce maka ya zabga rantsuwa, ka ce ai zance ya ƙare tunda ya rantse an gama ya faɗi gaskiya. Ba haka ba ne. Wani zai iya zuwa ya zuba maka rantsuwar kuma ƙarya yake. Kai dai ka yi bincike kawai. Yanzu kamar yara ne fa a gida, yaro zai yanka rashin gaskiya ya yi abu, idan ka zo ka rutsa shi sai ce maka wallahi baba ba ni ba ne, kuma in kai bincike sai ka tarar shi ne. Musibar ta zama mana wato jini, har ƙananan yara sun iya rantsuwa kan ƙarya. Kuma ka san me ya ga uwarsa tana yi ne. In ka dogara da rantsuwar da ya maka sai ka je ka yi wani hukunci, wataƙila ka hukunta wani bari'a wanda ba shi da laifi ka yi mai hukunci saboda rantsuwar wane. Na'am, asali mu musulmi idan an mana rantsuwa ana ɗaukar hankalin mu yadda. To al'amura amma sun canja yanzu. Malam wani fa zai iya zuwa fa ya yi shahada Ya rungumi Ƙur'ani, ya rantse da Ƙur'ani kuma akan ƙarya. Suna yi. A wani yake ban labari yake cewa yau ai a kotunan mu ma ai akwai 'yan shaidar zur ai. Wani zai zo shi kawai wai neman abinci yake yi. Ka ji wannan magana malam, mara daɗi malam. Mutane ne za su zo kotu su zauna, sun wanke rigunansu, su kawai aikinsu idan kana son shaida ta ƙarya to kawai ka ɗauke su a biya. Ƙwarai kuwa, kana fitowa da an yi wani kes, alƙali ya ce ina shaidanka, da ka fito kawai sai a ce shaida ne, shaida ne. Ka ɗauke shi ku yi ciniki, to nawa za ka bayar? Ka zayyana masa abin da ya faru, shi ma ya zo kotu ya zayyana. In an buƙaci ya rantse ma zai iya ɗaga bakinsa ya ce wallahi tallahi abin da ya faru kenan. A gama kuma a biya shi kuɗin sa ya je ya yi cefane da tattasai da tumatir da waken miya ya kai wa matarsa. La ilaha illallah. Mutane, kaga mutane da kake gani, mutane ba su tsoron Allah ba, kuma komi fa suna iya yi, komi wallahi komai suna iya yi. Wannan in shaidar zur kenan. Ka duba shaidar zur da annabi ya ce mai shaidar zur dan wuta ne, amma wallahi akwai wanda sana'arsa shaidar zur ne. Kaga wannan akwai haɗari. Ko lauya ya ce shi kawai abin da yake so, shi ya fi son kes na ƙarya ma kawai, ya fi son kes na ƙarya na maƙaryaci wanda ba shi da gaskiya, shi kuma a ba shi kes ɗin, shi kuma sai ya kuɓutar da kes ɗin. Ta turanci a ta makale-makale a kotu, kuma ya san ƙarya ne, a biya shi kuɗinsa kawai ya wuce wurin kawai, ya yi winning kes kawai. Ka gani? So wallahi yan uwana, wannan abun haɗari ne, ba ƙaramin haɗari ba. Kar ku rantse akan abin da ba ƙarya ba, ba gaskiya ba, akan ƙarya. Sai Allah ya daɗa faɗa a babin gaba, kamar yadda malam ya kawo, ya halifuna lakum litardaw anhum. Su munafukai suna yi muku rantsuwa ne dan ku yadda da su. Dama wanda ya zo ya rantse maka dan ka yadda da shi ne yayi. Fa in tardaw anhum, Allah ya ce in ma kun yarda da su, to fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqina. Allah to ai shi ba yarda da mutane fasikai. Wannan ayar tana nuna mana kakku yadda da munafiki. Ko da munafiki ya ma rantsuwa, in dai ka fahimci munafiki ne, ka ce tashi ka bani guri, ka je can ka karasa da rantsuwarka, saboda ƙarya yake yi. Fala tardaw anhum, fa oke fa in tardaw anhum, in kun yadda da su to ku sani ba Allah bai yadda da mutane munafikai ba. To ga wata sifar ta munafikai, malam ya ce wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Wannan afwan ba munafikai ba ne, su kuma masu laifi ne, baki da fari kenan. Su ma wannan masu laifi ne. Yace ya juna su amma akan magana dangane munafikai. Daga cikin waɗanda suke kusa da ku a Madina ya manzon Allah, akwai mutane akharuna wanda ba mu ambata muku ba, i'tarafu bi dhunubihim, su kam sun tabbatar, kalmar i'tarafu aqarru, sun tabbatar da laifuffukan su, wato ba su zo suka ba da uzuri na ƙin zuwa yaƙi na Tabuka ba, suka ba da uzurin ƙarya ba, ba su zo suka ba da uzuri na ƙarya ba. Shine wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim. A cikinsu akwai wanda sun tabbatar sun yi laifi ba su je yaƙi ba, saboda ko ƙin zuwa yaƙi babban abu ne fa a zamanin annabi. Idan dai an kira a je jihadi, a je yaƙi, mutum bai fita ba, to bala'i ne ba ƙarami ba. Dole sai ka zo ka wanke kanka, me yasa baka je ba? Ƙwarai kuwa, ai aikin musulunci ne, an ce a fita, ka ce ba za ka fita ba, ka yi ka je, sai ka yi bayani.
To akwai waɗanda sun tabbatar sun yi laifi, shine wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a. Allah ya ce sun hada kyakkyawan aiki, ɗaya aikin kuma mummuna. Sun yi jihadi a tarihi, sun jajje jihadi da annabi, wa akhar sayyi'a, sannan kuma yanzu kuma gashi sun ki fita jihadin, shine khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a. Sun yi aiki mai kyau a tarihi, sun jajje jihadi, yanzu kuma an ce a fita yaƙin Tabuka kuma ba su je ba, sun yi takhalluf kenan. To amma dai sun nuna sun yi laifi. Shari'a tana so in ka yi laifi ka nuna. Shine irin abin da Ka'ab dan Malik din yayi kenan, ai sahabi Ka'ab da annabi ya zo ritsa shi ya ce kai ina Ka'ab, ina kake, ya baka je yaƙi ba? Ya ce sai na tsaya na ga kwarjinin annabi, in na masa ƙarya Allah zai tona asirina, kawai ne shahada na gaya mai gaskiya. Ya ce wallahi ya Rasulullah, ban ma taɓa samun wadata ta abun hawa ba irin wannan lokacin da ka gayyaci yaƙin nan. Lafiya ƙalau na ƙi zuwa, sai na fita kamar zan tafi sai in dawo. Haka abin ya yi min har gashi yanzu ka je ka dawo. Ka abu me yasa baka je yaƙi ba? Ya ce ya Rasulullah, ba da wani uzuri. To kaga wannan ai da ɗan dama dama mutum ya yi laifi ya ce maka yayi. Ko uquba za ka yi ko hukunci za ka yi ma wani, kana zuwa ka ce fa ka yi laifi, to akwai sauƙi. Ko kotu aka je ka ce ka san ka yi laifi, kana neman afuwar kotu, to shari'ar tana zuwa cikin sauƙi. To amma wanda ya fi kowa wahala ɗan taurin kai, mutum ya yi ɓarna, ya yi ta'adi, ya yi abu da yake ba daidai ba, kuma amma ya ƙi ya yadda cewa ya yi kuskure, to wannan shine ba daidai ba. To Ka'abu da aka zo annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce me yasa baka je ba? Bai nuna annabi cewa bai kuskure ba, ya ce wallahi ya yi, kawai shi dai bai je ba, yana da abun hawa, yana da komai. Annabi ya ce to ka tashi, sai Allah ya saukar da hukunci a kanka, tashi ka tafi. Shine annabi ya ɗauke masa wuta gaba ɗaya, daina kula shi, da shi da sauran mutane guda biyu da ba su je yaƙi ba tare da shi. Wa ala salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. To amma Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, da sannu Allah zai yafe musu, ya musu afwa. In Allah ya ce asa, duk wata asa min Allah wajib ne, to kawai ya yafe. Duk inda Qur'ani ya ce asa kaza, in dai asallahu kaza ne, to al'asa min Allah wajib, to kawai ma Allah ya yafe musu din. Yawwa, ya yi amfani da kalmar asa din ne don ya nuna wannan abin da zai yi shi Allah din laisa illa ala sabili tafadduli minhu subhanahu wa ta'ala, falala ce kawai, falala ce da taimako gare shi, wato daga gare shi tabaraka wa ta'ala. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Qala haddathana Mu'ammal huwa ibn Hisham qala haddathana Isma'il bin Ibrahim qala haddathana Auf qala haddathana Abu Raja qala haddathana Samuratu ibn Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atani al-laylata atiyani fabta'asani فانتهيا إلى مدينة مبنية بلبن ذهب ولبن فضة، فتلقانا رجال شطر من خلقهم كأحسن ما أنت رائن وشطر كأقبح ما أنت رائن. قال لهم اذهبوا فقعوا في ذلك النهر، فوقعوا فيه، ثم رجعوا إلينا قد ذهب ذلك السوء عنهم فصاروا في أحسن سورة. قال لي هذه جنة عدن وهذاك منزلك. قال أما القوم الذين كانوا شطر منهم حسن وشطر منهم قبيح فإنهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا تجاوز الله عنهم. Hadisin Mu'ammal wato shine Ibn Hisham kenan, shine al-Yashkuri ko Abu Hisham al-Basri. Sai Ismail ibn Ibrahim, malami ne na malamin Imam Bukhari, wanda aka san shi da Ibn Ulayya, Ismail ibn Ibrahim ibn Ulayya. Daga Auf ibn Abi Jamila kenan, al-Arabi al-Abdi, mutumin Misra ne shi ma wannan. Sai Abu Raja Imran al-Utaridi, shine Abu Raja Imran al-Utaridi. Sai Samra ibn Jundub, sahabi ne, yace qala sallallahu alaihi, manzo Allah yana gaya mana wata rana, yana mana hikaya, yace wani dare wasu mutane guda biyu sun zo mun, atanin lailata atiyani, masu zuwa guda biyu sun zo mun. Abin da yake nufi mala'iku, mukan ce mutane amma ana nufin mala'iku ne. Mala'iku sun zo mun, atanin lailata atiyani, fabta asani, suka tashe ni ina bacci, suka tashe ni, mala'iku ne guda biyu suka tashi annabi yana bacci. Yace fantahaya ila madinatin, suka ɗauke ni muka tafi da su har sai da suka kai wani gari. Garin sai na ga an nuna mun shi, an gina shi bilabinin min zahab ko bilabini zahab wa labini fidda, tubali tubali na zinari da tubali tubali na azurfa, duk garin gaba ɗaya shi aka gina shi. Wani abu sai Allah ta'ala. Kaga wai shi yasa malamai suke cewa duk abin da ka gani ana yi a duniya ɗin nan, Allah yana kallon mutane ne. Yanzu ka duba nan gari ne guda aka nuna annabi gaba ɗaya garin da zinari da azurfa aka ginin sa. Kaga yanzu ai ƙaramin abu ne mu da muke ɗaukan ƙasa da datti da waye a haɗa a yi mata filasta a mata fenti, cikin duk tarkace ne a ciki. Wannan gaba ɗaya tubalin da aka yi ginin ma gaba ɗaya zinari ne da azurfa. Kuma Allah ya nuna wa annabi gari ne iya ganinka. To yace fatalaqana rijalun, sai ga wasu mazaje sun haɗu da mu, wasu mutane a wannan gari. Shatrun min wato khalqihim ka ahsan ma ra'ait, rabin halittansu, kowane mutum ɗaya a cikinsu in ka duba rabinsa mafi kyawun abin da za ka gani a duniya kenan, kyakkyawan mutum, amma fa iya rabi. Ka ji malam, wani al'amari sai Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Shi sa ba mamaki ka ji an ce ai wani ya mutu, ya aka yi tsautsayi ya sa an je an buɗe kabarinsa an ga ya zama baƙi kirin. Zunubi ne. A nan duniya ba ya yi abin da ya ga dama ba, ba ya ƙi bin Allah ba. Da yawa ana faɗa ko wani yanayi ya sa ko a buɗe kabari, wane ne an san shi fari ne fa, amma wallahi ya shiga kabari kaga yayi baki kirin ya canja. La ilaha illallah. Akwai waɗanda suna yi wa wani gawa, wata gawa wanka, farin mutum ne oba, amma tun da suka buɗe shi suka fara watsa masa ruwa, kawai suna zuba masa ruwa yana yin baki, yana baki, yana baki, kamar za su gudu sun tsorita. Haka suka yi maza maza suka yi masa wanka, suka je suka binne shi, suka je suka sa shi a kabari. Suna ba da labari suka ce su suna shekaru suka yi suna wankan gawa, amma ba su ganin bala'i irin gawar wani ba. Wannan wata alama ne na cewa mutum ya shiga uku kafin ma a kai shi kabarin. Wallahi zunubi yana lalata mutum. Ko yanzu ma a rayuwar duniya malam, ko yanzu a rayuwar duniya, ko yanzu in mutum ya rungumi sabon Allah sai kaga Allah ya masa wani abu wallahi. Kuma wallahi ba zai gama da kyau ba. Masu sabon Allah, masu ta'adi, masu barna, maza da mata, wallahi alkawari ne na Allah, duk wanda yake yi rungumi sabon Ubangiji ya nesanta kansa da bautar Allah ba zai gama da kyau ba.
Kaga duk ana maganan kabari, wane ne rayuwar kabari? An sha zuwa aje aje a kabari a rinka jin ƙara a cikin kabari ba. Ka duba wani abu ne wannan na gaibu koyayye. Ko ka ji an ce kabarin wani ya kama da wuta, an je ana gyaran makabarta, an dan zungura kawai sai aka ga wuta tana ta ci a ciki. La ilaha illallah. Beraye ne suka je suka hada wutar? Wata aya ce Allah yake nuna wa mutane malam dan su shiga taitayin su. Shi yasa mutane mu ji tsoron Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba fa. Rayuwar nan a cike take da sabon Allah jama'a. Mu yawaita ayyukan alkhairi saboda mu samu mu tafi a sa'a. Kar mutum ya kuskure ya je game da Allah da mummunar fuska fa. To annabi ya ce sai ga waɗannan mutane rabin halittarsu iya mafi kyan abin da za ka gani, ka asan ma an ra'in, mafi kyawun abin da idanka zai iya nuna maka. Ya ce wa shatrun, rabin jikinsu kuma ka aqbahi ma anta ra'in, kamar mafi munin abin da za ka iya gani a rayuwarka, baki kirin rabin. Allah ya munanta halittar. Ka san me wannan munin halittar? Zunubi, laifi, sabawa Allah, keta dokar Allah, cin mutuncin shari'a, ƙin bin Allah, mayar da addinin Allah baya a cikin sha'aninka. Allah ya tanadi magani da zai wa mutane, maganin mutane Allah ya tanada. Qala lahum, sai mala'ikun nan sai suka ce wa waɗannan mutane da suka haɗu da annabi, annabi haɗu da su a wannan Madina, a wannan gari, sai mala'iku guda biyu nan sai suka ce da su, izhabu faqa'u fi dhalika an-nahr, kai ku tafi ku je ku tsunduma a wancan kogin, ku tafi ku je ku yi wanka a cikin wancan kogin, ba mu san ganin ku a haka. Fa waqa'u fihi, ba su yi jayayya ba, ba su yi musu ba, suka tashi suka tafi suka tsunduma a wannan kogi da mala'iku suka ba su umarni. Sun maraja'u ilaina, annabi ya ce sai suka dawo gare mu, qad dhahaba zalika su'u anhum, wannan mummunan halittar rabin ya tafi, suna wanka a wannan kogin Allah ya wanke su. Fasaru fi ahsani sura, sai suka zamanto a kama mafi kyawun kama. Qala, mala'ikun nan guda biyu suka ce wa manzon Allah, qalali hadhihi jannatu adnin, ai wannan gari da aka nuna ma an gina shi da zinari da azurfa, tubalin zinari da azurfa, ai ita ce jannatu adnin ɗin nan da Allah ke faɗa a cikin Alƙur'ani. Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Ai wannan ita ce jannatu adnin ya rasulullah, wannan kyakkyawan garin da ka gani. La ilaha illallah. To wa haka ko wa hadaka manziluka, ga can gidanka a cikin jannatu adnin. Suka nuna mai wancan gurin shine gidanka, annabi dan gatan Allah. Allahu akbar ya Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah kai mana arziki ka samu yan aljanna ne ya rabbal alamin ya Allah. Allah ka faranta mana rai da ba mu gidan aljanna ya Allah. Ya Allah ka nisantar da mu daga wuta. Kai Allah ya girmama annabi malam. Wannan fa malam labari ne ake bashi a cikin bacci, shi baccinsa mafarkinsa gaskiya ne. Mala'ikun suka yi masa garanti suka ce ai ga gidanka can. Malam akwai rayuwa mai daɗi da ta wuce Allah ya taimake ka kana da garantin ka samu aljanna malam. Baya shi ba wani ɗan adam da ya kai wannan bawan Allah daraja malam. Ya ce ga can gidanka. Qala, sai mala'ikun nan suka daɗa ce da shi, amma alqawmul ladina kanu shatrun minhum hasan wa shatrun minhum qabih. Kaga mutanen farkon nan da ka gani, rabin su kyakkyawan halitta, rabin su mummunan halitta. Ka san su waye? Fa innahum khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'an. Su ne mutanen da A nan ɓangaren sai su yi aiki mai kyau, a can ɓangaren kuma sai su yi mummuna. Ɗin shinkafa da wake kenan. Mutum ka gan shi wajen ibada ba magana, ya bi Allah ya yi kaza, in aka zo yanka tsiya kuma nan ma a gaba ne. Wai wani ne yana ba da labari, wai wasu gardawa ne fa mahaddata Qur'ani, a inda suke kuturi suke tilawa suke mai kuma suke kafa kujerar caca. Eh, in an gama karatun Qur'ani an gama an yi abin nan kuma sai a zo a yi shimfiɗar caca. Sai ga wani hafizi gangaren an yi cacan an cinye shi, abin da ya sa an cinye har an ɗora mai ganye ma a kan kansa ma, shi kansa ma an cinye shi ma. Caca wallahi wani ɗan uwa yazo yake gaya mai, yace malam zahiran, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah mai mutane kenan. To wannan shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sun yi aiki mai kyau, sun ɗauko mummunan aiki kuma sun haɗa. Mutum yana sallah, yana azumi, yana kaza, yana kaza, sai kuma ka ji shi a babin zina kuma da shi ake bugawa, ko ka ji shi a babin cin haram. Gashi yana ibada amma kuma in haram ta zo baya tsallake ta. Gashi yana ibada babin mata yana da rauni, mazinacin mutum ne mai neman mata, amma fa za ka yi mamaki in ka gan shi a wajen ibada. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. To waɗancan da Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi a cikin wannan guri, shine mala'iku suka ce amma fa su kan waɗannan tajawaza Allahu anhu, Allah ya dubi tausayinsa sai ya yafe musu. To kaifa Allahu alam. Kar wani ya ɗauki wannan hadisin ya ce garanti ne 50-50, ka ba Allah ka je ka yanka tsiya, tunda waɗannan an nuna annabi an yafe musu, kai ma an yafe maka. A'a, a'a, Allahu a'lam. Wani da mummunan aikin yake cikawa, zai ta aikata aikin alkhairin kuma sai cika da mummunan aiki. Allah kare mu. Ya Allah kai mana afuwa, Allah ka samu cika da imani. Kuma da ya ce tajawaza Allahu anhum ɗin nan, wato za mu yi tawassuli da wannan, mu tsaya a nan a daidai tajawaza Allahu anhum ɗin nan, mu ma Allah ka yafe mana ya Allah. Eh, Allah ka yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sati mai zuwa sai mu tashi ma kana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, hadisi na 4675 insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.